A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph. Wannan bawan Allah mun sha faɗin cewa ba malami ba ne shi, rashin sani na damunsa, sai wasu ke ganin cewa a'a, saɓanin aƙida ce ta sa muka faɗi haka. Alhali ko kaɗan saɓanin aƙida da ke tsakaninmu da shi ba zai sa mu ƙi masa adalci ba. To alhamdulillah, kamar yadda a baya mun danna shi, kun ji ya faɗi cewa kalmar radiyallahu anhu ita ce kalmar da Allah ya yi title ga sahabbai, amma kalmar alaihi salam kalma ce wacce Allah ya yi title ga annabawa kaɗai, wadda a wancan zaman ma mun kawo ayoyi da suka ƙaryata wannan da'awa tasa. Mun kawo wasu ayoyi da suka tabbatar da wasu bayin Allah da aka kira su da radiyallahu anhu, kuma mun kawo wasu ayoyi da suka tabbatar da wasu bayin Allah waɗanda ba annabawa ba wadda aka kira su da salamun alaihim. To yau akwai buƙatar a matakin farko mu fara danna shi, don daga baya kuma mu danna ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malamansu ya tabbatar da abin da mu muka faɗa ɗin saɓanin abin da shi ya faɗa. Kafin mu danna wancan malami, mu saurari Abubakar Lawal Triumph gun da yake cewa.
Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna, za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha, kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗinsu: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma su yan Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mu'minina a nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka.
To bari ku ji tambayar da za a yi ma wannan babban malami na salafiya, domin kuwa tambaya aka mar cewa shin ya halasta a kira wadda ba sahabi ba da radiyallahu anhu? Kuma ya halasta a yi salati ko salami ga wadda ba annabi ba? Sai buɗe baki ya amsa da cewa:
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا سائل يقول: هل الترضي خاص بالصحابة رضي الله عنهم، بمعنى أنه لا يجوز أن أقول لغير الصحابي رضي الله عنه على صفة الاستمرار، وكذلك الصلاة والسلام على غير الأنبياء، كأن أقول إن أبي عليه الصلاة والسلام مثلا؟
أما أنه الترضي عن غير الصحابة يجوز، والصلاة على غير الرسول يجوز. أما أنه الترضي عن غير الصحابة يجوز، والصلاة على غير الرسول يجوز.
Tunan dai ka ji abin da yake cewa, ya ce ya juz, ya halasta. Saɓanin abin da kai ta ƙoƙarin nuna wa mutane cewa bai halasta ba, har ma kana nema ka nuna cewa 'yan Shi'a ne suke yin wannan. Alhali gashi ta tabbata a cikin littattafanku, in an kira Imam Ali ko Fatima ko Hassan ko Husaini alaihimus salam ake samu su. Sannan kuma malamanka sun ce hakan ya halasta. Ban sani ba, zafin kai ne ko wuce gona da iri ne ta sa malaman naka suka faɗi abin da mu 'yan Shi'a muke faɗi. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.